Bismillahir Rahmanir Rahim. Bariki Alalan Gero kashi na uku. Sun fardi soyayya a wannan dare tsakanin Hisham da matarsa Zainab, sannan suka samu suka yi bacci. Amira ma bacci ne mai daɗi ya awon gaba da ita ba tare da tunanin komai ba, tun da dama a gajiye take, baccin take da buƙata. Ashraf kuwa ko da ya je gida kasa bacci yayi, yana ta tunanin maganganun Amira da ta ce bariki suka fito. Yanzu wani mara imani ne ke kwanciya da yaran nan don ya ba su kuɗi? Ba shi da imani ne, bai ga sun yi kankanta ba? Su ne tambayoyin da yake yawo a kansu, ya kuma rasa mai amsa masa su. Ranar bai samu wadataccen bacci ba, don haka gari na wayewa yayi wanka ya kintsa cikin shigar zuwa ofis da ta dace da kyawun halartarsa. Ashraf Suleiman Abdullahi matashi ne ɗan kimanin shekaru 30 da haihuwa, fari ne dogo amma ba siriri ba ne ba. Yana da murɗaɗɗen jiki, ga baƙin gashi kwance a kansa, gefen fuskarsa kuma zagaye suke da saje. Haɓarsa ɗauke da gemu irin na zamani. Yana da idanu masha Allah gwanin burgewa, ga wani kyakkyawan dimple da ke fito masa a duk lokacin da yake cikin nishaɗi. Ma'aikaci ne a CBN, shine marketer. Batun kuɗi a gurinsa ma bai taso ba, hamshakin mai kuɗi ne ba na wasa ba. Yayi makaranta a can ƙasar waje da ke nahiyar Turai. Mutum ne mai tausayi, shi yasa da dama jama'a ke son sa. Wannan kenan. Bai biya ta gidan Hisham ba, kai tsaye asibiti ya nufa. Ga mamakin sa sun riga shi zuwa ma. Sosai mamakin ganin mara lafiyar a zaune. Zainab matar Hisham na bata ruwan ti tana ta sha. Sai da lokaci tana share hawaye a idanta wanda bai san ko na menene ba. Bayan sun gaggaisa ne yake sake dubanta a karo na biyu tare da cewa, "Kanwata, ya jikin naki?" A hankali ta ɗago idanuwan nata da suka kaɗa suka yi jajawur, dukkaninsu kowa sai da gaban shi ya faɗi da ganin ɗan uwansa. Sai da suka kalli juna na 'yan sakwanni sannan ta lumshe idanuwanta ta ce a sanyaye, "Da sauƙi, nagode, Allah ya biya ku." Amin, ya amsa mata. Ofis ɗin doctor ya je suka gaisa, sannan ya yi mata godiya sosai bisa gudunmawar da ta bayar wajen kulawa da mara lafiyar tasu. "Wannan ba abin damuwa ba ne ba Ashraf, Allah dai ya bata lafiya, kai kuma ya baka lada," cewar Dr. Safiya tana dariya. Ɗakin ya dawo gurin Hisham bayan ya biya komai, duban sa ya kai gun Hisham ya ce, "Za mu iya wucewa ofis yanzu saboda likita ta ce sai nan da sati guda ma za a iya sallamar ta. Kaga dan haka mu je ofis mu dawo, sai a san yadda za a yi a sanar da iyayensa halin da suke ciki," cewar Ashraf yana duban fuskar agogonsa. Cikin muryar rashin lafiya Umar Romana ta ce, "Mu fa 'yan bariki ne, babu wanda zai damu in ba a gan mu ba. Kawai sai dai wata matsala da muka fito barikin domin ta." Ta share kwalla da ta taru a idanuwanta sannan ta ci gaba da cewa, "Mai garin garinmu ne yake bin mahaifina kuɗi har naira miliyan 2 kuɗin takin zamani. To ya rabawa manoma, sai aka yi fari, duk amfanin gonar mu bai yi ba bare su biya shi. To shine mai garin ya takura ma mahaifina akan kuɗin takin nashi. Sanadin haka har Allah ya yi wa mahaifina rasuwa bai biya ba. Shine ya komo kan mahaifiyata akan sai ta biya shi kuɗin ko kuma ta aure sa. Ita kuma ta ƙi amincewa. Shine ya ci gaba da uzura mata kan kuɗin. Ƙarshe dai shine suka tsaida matsaya gaban manyan gari da ƙanin mahaifina Kawu Bello, wanda duk gonakin mahaifina ke hannunsa, yake ya hana mu, kan cewa in ba a biya kuɗin ba a cikin shekara guda, ranar da wa'adin zai cika za a ɗaura aure na da ɗansa, kuma ɗansa ɗan iska ne. To an buga ba a samu kuɗin ba, shine hawan jini ya kama innata. Ni kuma na ga in da in auri ɗan nasa gwara in fito yawon bariki in haɗa masa kuɗin sa, dan bana son wannan ƙazamin ɗan nasa. Shine mahaifiyata ta yanke jiki ta faɗi ta samu macewar ɓarin jiki, sai yayata ke kula da ita, ni kuma na fito bariki. Yanzu saura kwana 3 a ɗaura auren, in dai ban kai kuɗin ba, dan Allah ku sa a sallame ni yanzu in je in ci gaba da bariki na." Ta sake rushewa da wani kukan. Ɗaukar zancen nata suka yi ƙarya, dan shi Ashraf ma gani yake yi in ba bugagge ba waye zai kalli wannan ƙwailayen yaran a matsayin mata har su bashi sha'awar yin wani abu da su? Hakan ne ma ya sa ba su bi ta kan zancen nasu ba, suka fice daga ɗakin zuwa inda motocinsu suke. Shi da Hisham suka shiga mota ɗaya tamkar ɗayar kuma matar Hisham ta ja ita da Amira, za ta je ta dafo musu abinci ta dawo. Kuka Ummar Rumana ke yi tana faɗin, "Wayyo Allah na, bana son Habu mai gari, dan Allah kar ku tafi, ku tsaya in faɗa muku, wallahi Allah bana son su, bana son sa. Kawu Bello, kar ka aura mana shi, dan Allah ku jira in yo barki in kawo musu kuɗin sa." Sai ta rushe da kuka ita kaɗai a ɗakin har ta gaji ta yi shiru, bacci yayi awon gaba da ita. Ko da suka isa office, Ashraf kasa nutsuwa yayi aikin sa kamar yadda ya saba. Manajojin bankunan ma da manyan ma'aikatu sun zo suna son ganawa da shi, sai sabon appointment ya ba su, dan mamakin barikin da sa Amira suke ikirarin faɗin shi yake fito shi ya ki bari ya bar ransa ya huta. Haka ya gama zama a office suka taso. Ko da ya koma gida bai da wani kuzari a jikinsa, wanka yayi ya ci abinci sannan ya fice a motarsa. Tuki yake hankalinsa kwance ya isa asibiti. Samun abokinsa Hisham yayi tare da Haisam da Amira a gurin Zainab da ta dawo Daga gida. Mun ɗauka wahalar ofis ce ba za ta barka ka fito ba, sai kuma gobe, cewar Hisham yana dariya. Lokacin ne suka sake gaisawa da Ashraf. Wani tsaki yayi, ofis ya gajiyar da ni, amma ai ka san matsalar Hisham tamu ce, musamman ma ni da muke tare lokaci da dama. Kuma sannan na ga abin da ya faru, kaga dole in zo komai gajiya ta, cewar Ashraf fuskarsa ba annuri. Wannan gaskiya ne, Allah dai ya ƙara kiyayewa, abu bai yi daɗi ba, cewar Haisam shi ma kuma cikin alhinin. Daga haka ɗakin mara lafiyar suka leƙa, bacci take yi, hakan ne yasa suka dawo reception suka zauna zaman jira su ga yanayin jikin nata kafin su tafi. Wasa wasa sai da Ummu Rumana ta kwashe sati guda a kwance a asibiti kan a sallame ta. Kuka magiya ba irin roƙon da ba su yi ba da ita da Amira akan a bar su su koma gida dan aurar da ita za a yi in ta wuce kwana 5 bata koma ba. Sai gashi har sati guda ta san mai gari da ƙanin babanta sun aura wa Habu ita. Sardar dogarawa aka bata saboda kafarta da ke da karaya. Hisham ne ya ɗauko sa a asibiti, sai dai ya san ƙaryar shi ta ƙare in ya kai wa Zainab gida, cewa za ta yi ba za ta amince su zauna mata a gida ba. Haisam kuma ya san baya gida, yana gidan Ashraf, saboda yau 'yan matan da aka samo wa Ashraf daga ƙasar Mexico suka iso Abuja. Haisam ɗin ne ya tarbe su ya kai su gidan na Ashraf domin ya sheƙe ayarsa da su. Su dai sa Amira sarautar Allah kawai suke saurare, haka ya nufi gidan na Ashraf da su suna matsar hawaye. A falon gidan na saukar baki ya bar su, sannan ya karasa inda ya san zai ga su Ashraf ɗin. Zaune suke a falo yayin da 'yan matan sun kai su 10 fararen fata, kowace cikin shigar Allah wadai, sai rausaye rausaye suke a gaban Ashraf ɗin. Shi ko gogon ya hakimce akan kujera yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya, kowace na yin abin da ta san za ta ɗauki hankalinsa saboda ya fara da ita. Dukkaninsu sun kwaɗaitu da Ashraf ɗin. Amira da Ummu Rumana da ke falon gajiya suka yi da jiran dawowar Hisham, hakan ne yasa suka miƙe. Amira ta kama Ummu Rumana suka nufi hanyar da suka ga yabi. Ai ko dodar sai ga su a bakin ƙofar falon da ake sheƙe ayar, wanda suna ciki ba su ma san sun zo gurin ba. Wanda suna ciki ba su ma san sun zo gurin ba. Hisham hannu ya ba abokanan nasa sannan ya sa Haisam ne yake ta koɗa karuwan da cewa waɗannan da kaga an kawo maka su Ashraf sun yi saboda sai ka gwada sannan zaka san na ƙwarai. Shi kuwa ya matsa fuska ya game da taɓa baki a ƙasaitance ya ce ka yi ƙoƙari Haisam sosai gaskiya, dama ni riƙaƙƙun 'yan bariki na fi so kuma ga su ka samu. Sabida bai ƙarasa abin da yake son faɗi ba Amira da Ummu Rumana suka ƙaraso tsakiyar falon suna kuka. Cikin kuka Rumana ta ƙarasa gaban Ashraf ta ce riƙaƙƙun 'yan bariki ko dai 'yan iska. Naga tunda muka haɗu muka shaida muku mu riƙaƙƙun 'yan bariki ne, me za ku yi da waɗannan tsinannin bayan ga mu bariki muka fito, wace iri ce kuma ba mu iya ba barikin, za ku je ku kwaso wasu 'yan iska wanda ko taunar cingam ɗin ma ban ga suna yi ba, bare a kai ga batun ɗaurin ɗan kwali, amma har kuke kiransu da 'yan bariki. Wallahi waɗannan 'yan iska ne, mu ne riƙaƙƙun 'yan bariki. Ta ƙarasa maganar hawaye na biyo idanuwan nata. Amira ce ta amsa zancen da cewa ita ma cikin nata kukan, mu'amala da waɗannan ai mutuncin ku ne kawai zai zube da darajar ku, don wannan 'yan iska ne, mu ne 'yan bariki. Sannan dan Allah ku sallame su ku yi barikin nan da mu, dan Allah babu abin da ba za mu muku ba wanda ya shafi bariki, ku taimaka mana dan Allah ba dan mu ba. Ba su Ashraf ba su kansu watsatsin 'yan matan sun yi mamakin ganin 'yan fici-ficin yara a gurin dan ba su taɓa tsammanin ganin su ba. Dan shi kanshi Hisham da ya kawo su ya mance da su ganin ga wasu kayan a ƙasa. Ashraf a karo na farko kenan da ya ji wata ɗiya mace baya ga ƙannarsa ta burge shi, ba kowa bace face Ummu Rumana. Tsintar kanshi yake yin murmushi har haƙoransa sai da suka bayyana waje sosai ya shagaltu da kallonta. Gaban shi ta ƙarasa tana ɗingisawa ta ce murya na rawa, ka fi su tausayi kuma kai ɗin mai kamala ne, mutuncinka mai girma ne a idon jama'a, kada ruɗin duniya ya saka biya waɗannan 'yan iskan matan, datti ne da su wanda ake wankewa da wutar jahannama. Bariki mu ne bariki, ka biya mu za mu yi muku bariki, amma ku sallami waɗannan tantiran dan kallon su a haka ma makancewa za ku yi ranar gobe kiyama, haka umma na ta faɗa mini. Wannan shi akan ta ba tare da ya ɗauke ba ya ce wa su Haisam a biya su biya na musamman, a tanadar musu jirgi gobe su koma ƙasar su, na sallame su. Wata cewar Hisham da Haisam a tare, dan sosai umarnin nasa ya kaɗa su. Hisham bakinsa har rawa yake yi wajen faɗin, Ashraf anya ka san abin da kake faɗa kuwa? Ka manta mahaukatan kuɗin da aka kashe kan a kawo maka su, shine zaka ce a sallame su ba tare da ka riƙe ko da hannun ɗaya daga cikin su ba, saboda wannan berorin sun ce sun iya bariki?
To sai me? Cewar Ashraf cikin fushi. Kaga Ashraf, kar ka mai da mu ƙananan mutane. Ba zai yiwu tun da muka janyo ra'ayinka ka shigo barikin nan ba a ce har yau babu macen da taimaka ba. Da ka kwanta da ita, da zaka kwanta da ita, duk wacce za a kawo sai ka kushe, daidai da hannunsu baka taɓa riƙewa ba, sai ka sa a sallame su. Shin ko dai taka barikin, shin kai taka barikin wace kala ce ne? Cewar Haisam shi ma cikin fushi. Kaga dan Allah, bani da cikakken lokacin ku a yanzu, Ashraf ya faɗa cikin kufula. Sannan kuma duk abin da za ku ce ma ni ban damu ba, kuma yadda nake so za a yi min, ba damuwar ku bace ba dan na gayyato su kuma ban yi amfani da su ba na sallame su. Ba su yi min ba ne ba, in aka samu waɗanda suka yi min zan jarraba, dan ni na fi son ma in sami 'yan mata. A ba bariki ka fito ba Alhaji, wato ma kai budurwa kake so a cikin bariki? Wallahi sai dai a mafarkinka, sai dai ka samu sauran wani, amma 'yan bariki duk gaba ɗayan su babu wacce zaka samu a cikakkiyar budurwa. Su Umar Rumana ba su fahimci komai ba a zancen nasu, shi yasa suka yi shiru suna raba idanuwa. Haisam bai da yadda ya iya, dole ya kwashe hajarsa ya fice da su daga gidan zuwa hotel da aka sauke su, sannan ya ba su haƙuri, ya ba su kuɗaɗe masu yawa kamar yadda Ashraf ɗin ya ce. Bayan fitarsa Ashraf ya kai duban sa gun Umar Rumana, ya ce yana murmushi, "To na sallami 'yan iskan ku, 'yan barikin ku matso ku min naku barikin in gani." Ban saurare, a nan zamu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.